Kasance ko ya kasance yana yawan aikata zina. Kuma wallahi malam, wannan ba yin wato ba son ransa ba ne, sai dai matsala ce ta zuciya da kuma sharrin shaidan. Kuma yayi yayi ya bari, amma abin ya gagara. Don haka yana buƙatar malam ya taimaka masa. To ban sani ba ko da addu'a ne ko shawara ko wa'azi. Wallahu a'lam.
Wannan bawan Allah ya yi wa kansa ƙiyamun laili kuma ya taimaki kansa. Daman yana da cikin manufofi da amfanin zuwa makaranta, idan mutum ya ji wa'azi ya gyara, ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zina yana cikin manyan-manyan zunubai, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Alkaba'ir. Zina yana cikin abin da Allah yake fushi da mutum a kai. Duk wanda ya yi zina, kamar yana yankan tikiti ne na lalata 'ya'yansa masu zuwa, ko maza ko mata. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya zina sai an yi da nasa. Ina wanda suke lalata 'ya'yan mutane? Ina wanda suke zina da matan aure? Ina wanda suke zina da zawarawa? Ina wanda suke zina da 'yan mata? Duk wanda ya mai da zina sana'arsa, to hakika yana cikin zunubi da Allah zai fushi da shi. Kuma Allah ya ce kusantanta ma kar a yi, ba wai a yi ba. Wala taqrabu zina, a kusance ta ma. Menene kusantar zina? Keɓanta da mace, hira da mace, dariya wa mace, yin wasu maganganu da zuba ido da kallanta kallo na sha'awa. Duka waɗannan abubuwa ne wanda Allah ya haramta. To wannan ɗan uwanku da ya rubuto takarda ya ce shi mutum ne mazinaci, kuma kaga da 'ya'yan wasu yake yi a nan garin kenan. Wannan ta sa yau yana daga cikin masifar da take damun samari matasa. Idan mutum ya zo aure, ya za a yi ya nemi mace wacce take ingantacciya, katangantacciya? Wato abin da ba kwa ganewa, barin mazinata a gari suna irin zinace-zinace ɗin nan haɗari ne ga rayuwarmu da 'ya'yanmu da za su yi aure. Saboda duk wanda zai zo ya auri wata mace a garin da ana irin wannan abun, to bai da garantin yarinyar da zai zo ya aura tabbas wani bai lalata ta ba. Yanzu daidai ne mutum ya zo ya auri yarinya ya tafi wani ya gama lalata ta? An sha yi mun fatawa, mace an aurar da ita da cikin wani, sai da ta yi zinanta ta yi ciki wata 3 wata kaza, sai aka yi aure a kai. Kuma shi ciki matsalarsa baya ɓoyewa, sai ya bayyana. Sai take ta ƙoƙarin za ta haihu, kuma watannin haihuwanta ba su yi ba a wajen mijin, saboda ta zo da baƙo. Wai lalacewa ta kai ga yanzu 'yan mata suna iya shiga gidan mijinsu ba tare da ainihin wato tsarki ba, kuma ba tare da ainihin wato ɗansa ba ne, ɗan wani a kai mai. Matan aure, ku karkai magana akan zinar matan aure, su matsalarsu ba a ma ganewa. Tana zaune da mai gidanta, wataƙila bayi da lafiya, baya biya mata buƙata, wataƙila matafiyi ne, wataƙila shaidaniya ce, wataƙila fajira ce. Tana zaman auren za ta tsallaka ta je ta yi zina, wani ya yiwo mata cikin, kuma ta zo mai gidan ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya mata komai. Kai ta zurubtun kai ta asibiti, kuma wallahi ba ɗanka ba ne. Wannan shine bala'in da yake samun wannan al'umma. Wani ya ce, malam, an cuce ni, an cuce ni. Ce me ya faru? Ya ce wallahi matata ta zo min da cikin wani. Wani ya ce malam, na kama matata a waya tana chatting da wani, ya ce zai zo ya ɗauke ta, kuma ya zo ya ɗauke ta. Malam, na kama matata da abokina. Malam, mutane suna ta faɗin maganganu, suna fatawa, saboda zinace-zinace sun yawa a cikin wannan al'umma da rashin tsoron Allah. Yanzu yarinya za ta tashi budurwa a gidansu, ubanta yana kula da ita, yana ta tsare ta, yana yi mata tarbiya.
Dare ɗaya ɗaya wani zai zo yaudare ta da waya. Wannan wayar fitina yau da ta zama waya ya mace yau, in kana so ka mallake ya mace nan da nan ka buga hankalinta ka bata waya. Ba abin da yake gigita 'yan mata irin waya. In dai namiji zai ɗauki waya ya bawa mace, to ba mamaki ya kiraye ta ya je ya barna da ita. Da nan nake jan hankalin iyaye, wallahi duk uban da ya bari samari suna sayawa 'yarsa waya ko 'ya'yansa mata wayoyi, to ina tabbatar maka wannan 'yar wata rana sai ta wayi gari a hannun wannan saurayin yana abin da ya ga dama da ita. A zo a saya wa 'yarka wayar da ta fi taka, 'yarka tana riƙe wayar miliyan 1, kai kana riƙe ta 23,000. Wani ya ɗauki waya ya bata, yaya za a yi wanda ya sai mata wannan waya ba zai neme ta ya lalata ta ba? A zo a sai wa 'yarka waya a hana ta bacci da daddare. Yara 'yan mata fa ƙarfe 3 suke hira fa a wayoyi fa. Zinace zinace sun yi yawa, a ta ɗaukansu ana lalata da su saboda son abin duniya. Da haka wannan bawan Allah mu yi masa addu'a Allah ya karɓi tubansa. Allah sa wannan Ramadana ka shiga a sa'a. Ina shaida maka wallahi idan ka ci gaba da aikata zinan nan, to ina tabbatar ma duk 'ya'yan mata da zaka aura da zaka haifa sai an yi zina da su. Kawai ku gane wani abu, duk mazinaci sai an yi da 'ya'yansa, ka yi da yawa ko ka yi kaɗan. Wannan shi ne don 'ya'yan da ka je ka lalata, to kai kuma naka 'ya'yan ai ba su fi su ba. Ka yaudari mace saboda talaucinta, ka yaudari mace saboda tana son ka. Kwanan nan wata ta bugo min waya tana kuka, ta ce wani ya yaudare ta. Ta ce wallahi malam son sa nake kamar zan yi wa. Na ce magani ki yayi jarababbiya fitinanniya ke ma. Wai san, wai tana mun kuka tana cewa wai sansa take, sansa take, tana sansa, tana sansa nan sai da ya san yadda ya yaudare ta, ya je lalata mata rayuwa kuma ya gudu. Ya tabbatar ya kwanta da ita. Ta ce ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ta kira a zuwa ya aure, ya ce bai san wannan karatun ba, ya yi gaba. Wai sunan wani wai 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 nyama dilla. Kaga wannan ai gajeren tunani ne ai. Da haka ina kiran ku, ku samari matasa, ku ji tsoron Allah, ku tsare yarintar ku. Wannan yarintar, wannan samartakan lokaci ne za ku yi ku gama. Billahi azimu sai ka yi barnar da za ka yi ka gama, ka zo Allah ya jarrabe ka da tsofan shekaru a garin nan, kana da furfura ka gaji, a gabanka a zo da mashin ana ɗaukan 'ya'yanka 'yanka ana lalato da su, ana dawo maka da su, saboda kai ma lokacin ka lalata 'ya'yan wasu. Ka tuba, muna fatan Allah ya fi maka. A yau kamar yadda muka sani muka saba, a mun yi manya-manyan baki a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Babban malaminmu kuma uba jagora a wannan gari, Sheikh Al'allama Sulaimanu Dakiti Al'imam, ya mana shigan bultu bana ma ya yi wuf, ya yi wuf da mu. Gashi nan ya kawo ziyara, ya ma riga ni zuwa wannan karan. Muna masa addu'a, ba za mu daina yi ba. Malam, ina roƙa maka Allah, Allah ya ƙaro maka wata shekara 100 mai zuwa nan gaba, da lafiya, da imani, da ilimi, da kazar-kazar, da da'awa, da karantarwa. Allah ya ta maimaita maka, mu ta zuwa da ni da kai muna ta haɗuwa waɗannan shekaru 100, ba kai kaɗai ba, mu ta haɗuwa gaba ɗaya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani. A sannan kuma bayan malam akwai ɗan uwa Malam Usman Manga, ɗaya daga cikin shabab, malamai masu da'awa, masu karantarwa, masu ƙoƙari. Shi ma duk shekara yana zuwa tafsiri inda ake postin ɗinsa, amma wannan karan gashi dai ya zo kafin ya tafi ya ce bari ya kawo mana ziyara. Kullum shekara sai ya buga mun waya yana, malam ina jin zafin ban taɓa kawo maka ziyara ba. Na ce ba komai, kai ma aikin Allah kake. To gashi nan dai yau Allah ya kawo mana shi. Malam, muna maka addu'a, Malam Usman Manga, Allah ƙara maka samartaka da ƙarfin imani da haƙuri da kuma jajircewa. Samari ne matasa, wannan jiha tamu ta Gombe, masu da'awa, masu karantarwa, ga bokon an iya, ga kuma addinin an iya, gashi an shiga an fita, kuma na fatan Allah ya sa ku tasar da wasu ƙannanku da za su gaje ku. Allah ya biya. Malam Suleiman Dakiti, Sheikh Alfadil Al'allama, ka yi haƙuri dai, wallahi ƙaunarka ta sa in ka zo dole sai mun ji wata kalma daga bakinka saboda albarkar dattijantaka. Dattijo a ilimi, dattijo a imani, ka riga mu zuwa duniya, ka riga mu fara karatu, da haka muna neman mu samu albarka daga cikin maganganunka, kuma suna mana amfani. Allah ƙara maka girma, Allah ya sa ka zama dalilin haɗa kan al'ummar musulmi a wannan gari na Kumo Akko Local Government. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadda doktor ya riga ya yi wani bayanai wanda shi dokta ni ba abin da zan ce masa, dan ban zo cewa ko in yi wani abu, na zo in ganki da idona na ɗaya kenan, in ga shi ne dai na ganki da idona. Na biyu, irin alkhairin da dokta yake dasawa a nan, ko irin alkhairi da yake mini ni karan kaina, Allah madaukin sarki ba sai na ce ma ya daga, ya riga ya daga darajansa. Don abin da ya sa shi dokta ba mutumin da zai yi da'awa a Najeriya kaɗai ba, Allah daga darajar duk duniya da muke ji, ya tafi wuri kaza, ya tafi wuri kaza, wannan ɗaukakawa ce ta Ubangiji. Muna roƙon Allah ƙara ɗaukaka shi fiye da haka. Muna roƙon Allah ƙara ba shi lafiya. Muna roƙon Allah duk abin da yake yi na alkhairi, Allah ya karɓe shi ya biya shi da gidan aljanna. Inda ya zai wani abu na kuskure, Allah ya yafe masa, Allah ƙara masa daraja. Don dotta ba abin da za mu ce masa sai Allah ƙara masa albarka, Allah ƙara masa tsawon rayuwa, ya yafe masa iyayensa. Mu kuma da muke jin abin da yake faɗi a gidan rediyo da sauran wazuzzukansa kullum a gidajenmu muke ganinsa, wani lokaci yana wa'azi, muna jin farin ciki. Rayuwarsa a duniya alkhairi ne ga duk musulmi mai imani mai son addinin Allah ya ci gaba. Don haka wannan halin da ƙasar nan take, dokta ya zago a yanzu ya bar Kano ya zo nan Kumo yana mana wa'azi dare da rana. Wannan abu ya kamata duk mutumin Kumo ya tsaya ya yi wa dokta addu'a. Duk mutumin Kumo, alkhairin da ya dasa a garin nan ba za a irga su ba. Alkhairin da ya dasa a garin nan ba za a irga su ba. Ya karantar da mutane, ya yi makarantu, an yi komi. To Allah saka masa da gidan aljanna. Ko kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiyan waɗannan da ɗan jaridu da saura, muna fata duk Allah tara mu cikin gidan aljanna. Wannan rana ne da za mu yi farin ciki, domin kamar yadda dokta ya faɗa, shekaru wai mutuwa yana da sababi masu yawa, amma kana iya tsallake su. Yana da sababi 99. Akwai ciwon kai, akwai ciwon ciki, faɗuwar mota, faɗi a rami, duk za ka iya tsallakewa. Amma bayan shekaru sun yi yawa ba za ka tsallake ba. Shekaru sun yi yawa ba za ka tsallake ba. Don haka Allah da ikonsa ya sani za mu haɗu da dokta a wannan fili. Kowa ya sani bana na je har bakin boda, Allah sa ba a biza ba. To don haka a lokacin ma dokta ya turo min alkhairinsa lokacin da na yi rashin lafiya. Allah saka masa da alkhairi. Domin abu ya yi yawa, in na fara yi to zai kai ma in fara kuka abin da dokta yake yi. Allah karɓa mana.
Allah rufa masa asiri duniya da lahira. Kuma Allah sa ya yi lafiya, ya gama lafiya, ya koma gida lafiya. Kuma har yi da muna roƙo dokta ya yi mana yadda ya yi mana bara, kai mana ziyara anguwanmu, kar ya gaji. Insha Allah abinda muke roƙo a wajen dokta, duk abinda muka faɗa, Allah tara mu cikin gidan aljanna, Allah ba mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ya godiya akan wannan kalmomi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.